Wannan shine ƙalubalen da kowa yake tunanin ya za a yi. Wannan amsan ba mai sauƙi ba ce, domin daga jawaban da shi babanmu ya gabatar yanzu za ku gane cewa akwai amfani, akwai cutarwa. So cutarwa ba za ta hana amfanin ba, kuma amfanin ba zai hana a cutu ɗin ba. So kamar yadda wani malami ya faɗa, ya ce kamar kifi ne. A jikin kifi akwai tsoka, a jikin kifi akwai ƙaya, a jikin kifi akwai ƙarni. Menene makasudin da ake so a yi amfani da shi daga jikin kifi? Menene abin buƙata a jikin kifin? Tsokar. Ya ake a kauce maƙayar? A zare ƙayar. Ya ake da ƙarnin? A wanke da albasa da tafarnuwa da abubuwan da suke kau da ƙarni. To yanzu yadda za ka wanke ƙarnin nan, ka cire ƙayan nan, ka yi amfani da tsokar, a nan rigimar take. So yadda malam ya faɗa cewa duk da yakka ta shiga ma secondary school, yanzu an fara nisa, za a fara bada assignment, za a ce lalle a sai mata waya, domin mafi yawa abubuwan da za a ce ta nema a cikin waya suke, a cikin wasu site site ne za a ce ta je ta yi bincike. Su ma yaran sun fi samun sauƙi, sai yanzu kawai a copy ne and paste. Shi kusan karatun abin da ya koma kenan, ka kwafo ka kuma yi paste, shi kenan. Saboda haka wannan ya sa ilimin ma kansa darajarsa ta sauka saboda wannan. Sannan kuma yadda malam ya faɗa, harkar tsaro da harkar makaranta da harkar assignment da sauran abubuwa da sanarwa duk suna da amfani da wayannan. So akwai buƙatar lalle mu sai wa 'ya'yanmu wayoyin nan. To amma ya za mu iya yin muraƙaba, mu sa ido, mu tabbatar abin nan da muka sai wa 'ya'yanmu waya a kai shi kaɗai suke yi? Kuma yanzu munafunci, yaran nan sun iya munafunci. Yanzu nan wato yaro zai buɗe waya yana kallon wani abu, da ya ganka sai ya canza, sai ya koma wa'azi, zai koma wa'azi. Yanzu wata yarinya ma abin da ta babanta, sai ta sa Qur'ani, sai ta sa waya a kai haka, aka ta ɗora waya akan Alƙur'ani. To da aka ta shan baya, baba yana ganin ana ta tilawa, ashe nan kuma wasu abubuwa ake gani. Aka rufe da Alƙur'ani, aka saka waya a cikin Alƙur'ani, aka kare Alƙur'anin, ake shiga wani guri. Saboda haka wannan abin, su masu notification, wato sai an koya musu amfani da waya da kuma rufe duk wata hanya da wani saƙo zai shigo wanda ba shi kake nufi ba. Ba abin da ke ɗaukan hankalin mutum ya raba masa hankali irin ka buɗe waya ka cewa all notifications za su iya shigowa. To ba abin da ke lalata tarbiyya irin wannan. Domin su waɗannan kamfaninnikan sun fahimci lokacin da kika buɗe an baki assignment akan wani fanni kina karantawa, to kuma kin bar notification ɗinki a buɗe, sai ki ga ƙir, sai a ce ga new episode na Manyan Mata, ga new episode na Kwana 90, ga new episode na Izzar So, ga new episode na Gidan Badamasi, ga new episode na Daɗin Kowa. To duk ranar da kika shiga garin Daɗin Kowa, kika yi kwana 90 tare da Manyan Mata a Gidan Badamasi tare da Izzar So, to abu ya lalace fa kenan. So da haka daga cikin dabarun da za a, inda haka na so kai ko Ƙur'ani kake karantawa a jikin wayarka, sai kawai sai kaga an rufe shafin, sai kaga wani abu ya faɗo. Hatta manyan shafuka, idan ba irin wanda kai rijista ka biya ba, ko mu shafin yanzu da muka buɗe ɗin nan wanda ya kai waɗannan miliyoyin mutanen, ai akwai tallan da suke sawa suke ba mu wani abu wanda muke gudanar da shafin da shi. To shi ma idan baka tsaya ka tace ba, kana kallon Husari yana zabga tilawa kana jin daɗi, kawai sai kaga wata mata a gaban ka kuma tana rawa. So da ba so ake kai abu ɗaya ba. Wannan sanar da kai cewa sabon abu ya fito. Sannan kuma wani bai shina ba, ya riga duk ya yi, me ake kiransa, wannan abin da zai sa duk abin da aka yi, ka yi subscribing ɗin wasu abubuwa da yawa. To duk sanda abu sabo ya fito sai ka ji ƙararrawan nan ta sanar da kai. Saboda haka kana yin wani abu, wasu sababbi na shigowa, sai a cikin sababbin nan da za su shigo, kafin ka gama bincikenka na awa ɗaya, sababbin abubuwa sama da 20 sun faɗo maka a waya. Ciki ba za ka rasa wanda zai ja hankalinka ba.
To da haka sai ka ce bari in ɗan rufe shafin in kalli wannan. Shi ma kana kallon sa sai wani notification ya faɗo a kai cewa an buɗe wani sabon abu, sai ka tafi wancan. Ƙarshe sai ka ga gashi niyyar bincike ka shiga ka yi, amma ƙarshe ka ƙare a gidan Badamasi. Saboda haka wannan ma yana cikin abin da wanda yake son ya yi, all notification kawai ka rufe su. Ka wani abu da zai shigo maka lokacin da kake bincike. Amma in ka buɗe wannan ƙofar, daga cikin abin da shi wancan Dr. Ibrahim Sakran ya faɗa cewa in dai za a buɗe ƙofar komai ya shigo maka lokacin kana karatu, to ko karatun Ƙur'ani kake ko sai kaga wani batsa ta shigo maka ko fasikanci. To haka mu ji tsoron Allah, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu gina su akan aƙida ta musulunci mai kyau, mu gina su akan tarbiyya mai kyau, mu gina su akan san ibada da san Allah da manzansa. Wannan san Allah da manzansa din zai koya wa mutum tsoron Allah, zai zama ittaqillaha haythu ma kunt, ittaqillaha haythu ma kunta. Ko ina kake, duk da wayannan taka ce kai kadai, kai kake amfani da ita, amma ka ji tsoron Allah wajen amfani da ita a cikin babin da ba zai cuce ka ba a duniyarka ko a lahirarka. A kansu ya ga cewa ya musu tarbiyya, ya ba su ilimi, ya kuma aurar da su. Auren ma sai ka ba na kirki sannan hankalin ka zai kwanta. Domin ka ba na kirki ba, kullum kai kanka akan hanya kake. Na wani ya ce min ya aurar da 'ya'yansa uku, ita wallahi malam yanzu ni ne kullum lallashin mazan nake, ni nake kai abinci gida, ni nake ba da kuɗin data ma don a riƙe musu. Da mazan kuɗin data ya ƙare sai su koro matan, sai na mai da su na ba da haƙuri. Ta yanzu na aurar da su ɗin dan na huta, ita amma wallahi malam bai isa a sirkai ba. To kun ga za mu muku addu'a kuma za mu ba ku shawara. Addu'a shine Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo muku maza na gari. Ba wai kawai auren ba, ta iya ba wannan jinkirin akwai wani alheri a ciki. Allah yana muku wani shiri ne na musamman ya kawo muku mutane masu mutunci, masu addini, masu tarbiyya, masu manufa da za su aure ku. Muna fatan wannan shirin Allah yake muku. Da yadda kuka haddace Qur'ani, kuna da uba na kirki, kuna da tarbiyya, kuna da kaza, to wannan insha Allah ba za ku tozarta ba. Ku ci gaba da tsare mutuncinku da na mahaifinku, Allah zai kawo muku mafita. Shawarar shine wasu lokutan gaskiya da rashin tayi akan ba arha. Tsarin yadda muka ɗauko aure a ƙasar Hausa, kullum jira kake sai wani ya zo ya ce yana son ‘yarka. To a musulunci ko hanya aure guda huɗu ce. Hanya ta farko, shi ɗin ai wani ma bai san ki haddace Ƙur'anin ba, bai san kina da tarbiyyar ba, bai san ki ba ma, bai ma san ba ki da auren ba, bai ma san duk waɗannan halin ba. Kuma ta yiwa kullum sai an rubuto min takarda a wajen tafsiri, malam ka roƙa mana dan Allah, Allah ya bani mace ta gari. Ta yiwa bai sani ba, bai ma san da zai samu ta garin ba. Wata tana nan tana roƙon Allah ba ta miji na gari, ba ta san da za ta samu miji na garin ba. Kun ga ashe buɗe wannan guidance and counseling da muka ce School for Marriage Counseling da muke buɗewa zai taimaka wajen wannan abu a jami'o'i da makarantu. Kamar yanzu wannan baban namu, Associate Professor Tahir, zai iya buɗe wannan makarantar ta Seeking Marriage ko kuma irin su Qiran.com, ko kuma a cikin makarantar da ake koyar da auratayya, ya zama cewa duk wanda yake son zai aure mutumin kirki ya zo ya gaya masa, wacce za a yi aure da ita mutum ne kirki a zo a gaya mata. In ya so ta hanyar nan zai iya tacewa, domin duk wanda ya zama ya yi hanya an yi aure shi ma ya samu lada. Abin da ya sa na ce muku hanya huɗu, akwai hanyar da kai za ka gani ka ce kana so, game da Jabir ɗan Abdullahi ke faɗa hadisin Abu Dawud cewa na kasance in zan auri wata yarinya na kan makale in kalle ta, in kalle ta, in kalle ta, domin in ta yi min in aure ta. Sannan hanya ta biyu shine ita ɗin in ta ga wanda take so, ai ba laifi ita ma ta gaya masa tana son sa ko, saboda hadisin Bukhari da ainihin wato wata ta zo ta ce ya Rasulullah na baka kaina ko ina son ka ko kaza ko kaza. Kaga ashe akwai wannan hanyar ma a musulunci. Hanya ta uku shi ce hanyar wani ya haɗa, kamar yadda Khawlatu bintu Hakim ta gano wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato abin nan wato Sauda da Aisha bayan rasuwar matarsa Nana Khadija. Ta ce ya Rasulullah na gano maka mata guda biyu, ɗaya budurwa ɗaya bazawara, duk kuma sun yi wannan yar masoyinka ce sai na Abubakar, wacce kuma ta yi imani da kai, danginta ba wanda ya musulunta, mijinta kuma ya rasu, da za ka aure ta ya Rasulullah za ka rage mata damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato aure su su biyun, da Nana Aisha da Nana Sauda, kusan lokaci guda aka auren su, duk da Nana Sauda ta riga Nana Aisha tarewa. To kun ga wannan wata ce ta hanya aka yi auren. Sannan uba zai iya zuwa da kansa nemo yarsa aure, kamar yadda Sayyidina Umar Lokacin da Hafsa mijinta ya rasu, ya tafi wajen Sayyidina Usman, ya ce masa, ‘yata ta gama ta kaba, in kana so na baka. Ya ce ba ni lokaci in yi shawara. Bayan lokaci ya ce, da Allah ka yi haƙuri, ta bayyana a gare ni, ba sai na yi aure yanzu ba. Ya je samu Sayyidina Abubakar, ya ce masa, akwai ‘yata Hafsa, na baka ita. Ya yi shiru, bai ba shi amsa ba. Bayan kwana 2 sai manzo Allah ya aure ta. Bayan manzo Allah ya aure ta, sai kuma suka haɗu, sai ya ce, rannan ka mun magana ɗanka ka ji ban ce komai ba. Ya ce haka ne, ko ban ji daɗi ba. Ya ce to manzon Allah ya gaya mun zai aure ta, shi yasa kar na faɗi sirrinsa, shi yasa ne shiru. In bai aure ta ba, ni zan shigo aure ta. Kun ga a nan iyaye na kirki suna nemowa ‘ya'yansu maza na gari, wanda kuma yanzu kusan zigar da ake wa mata cewa wai duk auren da baba ya shiga wai ba auren soyayya ba ne. Saboda duk irin kirkin miji, wai in dai uba ne ya kawo shi, to ba auren so ba ne. So a baki ki je kan hanya, ki zaɓi wani mugun maƙaryaci wanda dama yanzu akwai application yana nan, wato message 10,000 ne na ƙarya a wani application ne, kai searching za ka same shi yana nan. Wane ne abin nan ɗin soyayya 10,000 zai sauke a wayarsa, kullum ya tura miki uku, ya rikita ki, ya hautsina ki, ya wargaza ki, yana duk kuma application ne ya ɗauko shi ma na waya yake tura miki. Ba turancinsa ba ne, ba larabcinsa ba ne, ba hausarsa bace, amma ya rikita ki, ki kasa bacci. Shi kuma yana can yana baccinsa. Ya ce mai in bai ganki ba zai mutu, kuma yana nan yana bacci. Ya bacci ya ganki zai kaza, kuma ƙarya yake. Saboda haka irin wannan kuka fi so. To sai ka ga shi kuma ba shi da sana'a, ba shi da aikin yi, bai gama karatu, bai samu sana'a ba. To ƙarshe sai ki ga an yi auren ba ci ba sha, ga duka, ga fasikanci, ga shiga waya, ga abubuwa daban-daban, wanda kuma case ɗin ma waya kaɗai na ɗauko muku shi fayil ɗin na fara gaya muku mazan da suke tuhumar matansu, matan da suke tuhumar mazansu, waɗanda suka kama mazansu, waɗanda suka kama matansu, ana cikin gidan ana alaƙa da wani, ana waje ana alaƙa da wani, mazan da matan duka ana samun masu irin wannan matsalar. To da haka shawara ta kenan, a yi amfani da waɗannan makarantu da nake ta kira a buɗe a ko'ina, maganan wato makarantun koyar da auratayya da ba da shawarwari ga ma'aurata, domin auren ya riga zama dole, dole a yi shi, dole a tafi da shi. To kuma ana yin sa da jahilci. Yanzu mu yanzu duk wanda zai aure sai masa course na wata 6, a na sati 6. Za su zo mazan, akwai maza da za su yi musu course, kwasa-kwasai, shin me aure, wa ya kamata ya aure, me hukuncin yin aure, wanda ya zama wajibi ya yi, mustahabbi ya yi, makaruhi ya yi, ja'izi ya yi, haramun ma. Malamai sun kawo wanda haramun ne ya aure, sun kawo wanda wajibi ne a yi masa karo-karo a aurar da shi ko da ƙarfin tsiya. Akwai kuma wanda mustahabbi ne ya aure, akwai wanda makaruhi ne ya aure, akwai wanda ja'izi ya aure. Sai mu musu sharhi manufofin aure, hikimomin aure, fa'idodin aure, nauye-nauyen aure, haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan miji, haƙƙin tarayya, duk sai mu bayyana musu. Sai kaga ainihin mutum ya fita an bai certificate. Nan gaba ma insha Allah za mu kai martabar da in ka zo neman aure sai babanta ya ce, ina certificate ɗinka? Ka je wajen Professor Tahir ya maka interview, ina certificate ɗinka na malamai da suka baka, wanda suka baka shaidar a baka mata? Sai ta kai wannan lokaci, muna fatan haka. Nan gaba idan mutum ya zo sai kin tambaye shi, ina status ɗinka na lafiya, ina abin nan ɗinka na kaje makaranta ka koyi aure, ke ma ina naki? Sai an bayar da kwafi original an gani cewa lalle ya je makaranta an koya masa aure, lalle ta je an mata kwasa-kwasan aure, lalle ta je an bincika lafiyarta, lalle ya je an bincika lafiyarsa. Sai kuma a shiga gaba a yi bincike, a taimaka wa iyaye. Na je Jidda, na ga wata jam'iyya sunanta Jam'iyyatu Musa'adati Shabab Lizawaj, wanda ta hanyar su nema watan shekaru kusan 10 sha kusan 2011 nawa kenan yanzu, shekara 13 kenan ko. A lokacin na je muka shirya da su, muka ga yadda suke tsarin azzawajin jama'i, auren gayya gamayya. Daga nan ne na fara ɗauko wannan tunanin na auren gata ko auren zaurawa, wanda yanzu haka mun aurar da mata sama da 10,000 ƙarƙashin wannan tsari. Kuma duk muna da sunayensu da certificate ɗinsu da lafiya da situation na lafiyarsu, duka muna da shi a rubuce. Kuma wannan abun ya fantsama zai zama nan gaba ana ba da wannan course. Fatanmu ma nan gaba ya zama ma akwai an yi tsarin curriculum a cikin makarantunmu, tun daga jami'o'i zuwa manyan makarantu, ana ma koyar da auren. Zama subject ne mai zaman kansa aure. Tunda dai za a yi shi, to Kamata a fara koyar da shi a ilimance. Mace ta san haƙƙinta, miji ya san haƙƙinsa, su san haƙƙin tarayya, su san ya ake haihuwa, ya ake renon yara, ya ake kula da yara, ya ake in za a yi tsarin iyali, ya ake yi in za a dakatar da haihuwa, ya ake yi in za a kiyaye lafiya, ya ake yi. Su san haƙƙoƙin auren da tarbiyyar yara tun kafin a shige shi. Amma shiga aure da jahilci na ci abu da ya kawo wannan matsala. To haka wannan wacce ta rubuta wannan wasiƙa ta yi ƙoƙari ta samu Profesa Tahir, za mu magana da shi. Insha Allah za mu yi ƙoƙari wacce waɗannan matasan da kuke ganin su ɗin nan za mu tantance insha Allah. Duk za mu aurar da ku da izinin Allah. Za mu samu muku ustazan nan masu gemu da kuke gani ya sha an tare shi sosai, masu aiki da sana'a. Kai ko ba kwa so? Wala wai tsoro yake ji, wai matarsa tana kusa tana ji. Awa ustaz, ki gemun na cikin wannan. To ke hajiya ki haƙuri, ni ne na faɗi wannan ba shi ya faɗa ba. Kar ki je ki ki masa abin da ake kiransa da buɗe bakin nan. Kar ki je ki kasa yi masa abincin buɗe baki, ni na faɗa ba shi ya faɗa ba, ko misali na bayar da shi, ba ina nufin lalle sai shi ba. Yawwa, kaga na kare ka ko? To Allah ya ba da sa'a.
To, malam daga ƙarshe ya kuntowa yanzu yau dai kuma za mu shiga cikin sahun muna wakiltar malam wajen isarwa, wajen abu nan. Malam ya kawo matarsa ta ji lecture, daga ƙarshe sai lecture ya kare a kanta. Aka maka lawo kamar shekara 2 da suka wuce, kusan 3, a gurin tafsiri da ake yi a nan cikin jami'a, sai aka yi ta turo takardi, sai a ce maza sai su turo suna buƙatar a taya su addu'a a samu mata na ƙwarai, mata ma suna turowa a taya su addu'a su samu maza na ƙwarai. Sai muka yi kwamiti a makalla, an yi kwamiti a ƙarƙashin Muslim Umma, aka karɓi hatta lambobin wayoyi. To amma daga ƙarshe mutum ɗaya tak aka samu wanda ya zo gaban kwamiti. To ba mu san in akwai wani shawari ne ko kuma wata hanya da za a bi, amma gaskiya mun yi wannan yunƙurin, sannan kuma an raba lambar wayoyi. Yanzu hatta wannan wanda suka turo buƙatar addu'a din, su ma da lambar wayansu an turo, kuma ma an yi kwamfani an buga waya din yanzu. A Dr. Sani Rabiu ya buga waya, sun tabbatar. To amma kaga sai daga ƙarshe sai abu ya zama ɗawainiya. To shi ne ba mu sani ba za ku.
Okay. To ina ga. So wannan za mu tattauna daga baya insha Allah, ba abu ne na bari ba. Za mu tattauna. Wato abin da nake gani abu uku ne. Na farko akwai kunya. Mata suna da kunya sosai, ta zo ta gaban mu da wannan malamin mai farin gemun nan ta ce masa ina son miji. Gani take kamar ta haka za a ce ita ta kawo kanta ma. Kun san akwai namijin da bai san daraja aure ba, washi gani yake in wata tace tana son sa kamar ta zubar da kanta. Sai ce ta ganin wulakancin iya magana ce kin ga ke fa kika kawo kanki. Shi a gurinsa tunda ta ce tana son sa kamar ba ta da kima, shi yasa wata tana son sai ta ɓoyewa. To sannan abu na biyu akwai kuma rashin wayewa ma. Wasu lokutan rashin wayewa da irin waɗannan abubuwan da mu saba da su ba sai a hankali. Amma yanzu a ƙasashen musulmi da yawa za ka ga information cikakke, in ka zo za a baka information. Yanzu kamar Jiddan nan da na je ƙasar Saudiya, suna cikin da aka daɗe ana nan ma musuluncin ya zo. Amma wallahi in ka ga tsarin da aka yi, akwai wani ɗakin gilas. Idan aka zo, yarinya ta zo, mahaifanta suka gabatar da ita, aka ɗauki information ɗinta, aka je aka bincike a kanta, aka je asibiti aka tabbatar da lafiyarta da komai, shi ma ya zo aka bincika. To sai su sa ranar da za a haɗu, sai wakilinta izo da ita, shi ma wakilinsa ya zo. Su waɗannan jam'iyyar su za su haɗa su su yi zance, kuma zancen nan za a yi zancen farko da shi wakilin jam'iyya a tsakiya. Wannan ita ce wance, kai ne wane, bayananka da ka faɗa mun gabatar mata, bayanin da kai mun gabatar masa, yanzu za mu ba ku lokaci na awa 1 ku tattauna, domin shi zance ana yin sa ne don a fahimci juna, ba don a wa juna ƙarya ko a yaudari juna ba ko a zambaci juna ba. A gaya wa juna gaskiya, ka gane haƙurinta da juriyarta da sharuɗanka da dokokinka da abin da kake so, da irin ta cika irin sharaɗin da kake so, ita ma ta cika naka. Ku yi juna tambayoyi, ku a'auna juna, kai har ma gwadawa har jaraba ana wa mutum. Kai ta magana ta shiru, to da ta gane cewa kana da fushi, ko ta ce ban 100,000, ta ga da kana da kyauta, ko ta zo da macijin roba sai ta jefa ma a jiki ta ga kai jarumi ne. Duk waɗannan abubuwan za ta iya maka su don ta gawa za ta aura.
Ga amfanin zance kenan, a tantance ne a gawa ya kamata aura, wa ya kamata aurar. So wannan insha Allahu za mu tattauna da Malam Tahir, zan kuma nuna musu irin yadda mu muka yi nisa a wannan lamari, ko muna ga aka buɗe shi a Gombe da sauran jihohinmu zai kawo nasara sosai, zai kawo sauƙin hanyar samun miji, ba irin tsohuwar hanya da sai je a je gidan biki ko gidan taro. Yanzu wata ta ce mana mun yi kwalliyar malam, mun raka ƙawarmu. Ita ce a ƙa'ida hanyar da ake samun miji idan an zo aure. Abokai ya zo da ango, ya zo da abokansa, amarya ta zo da ƙawayenta. To da wuya kaga an tashi wani cikin abokan bai yi mata a gurin ba, ko cikin matan ba ta yi saurayi a gurin ba. Suka ce amma yanzu abin mamaki shine aboki zai zo da abu abin nan, ango zai zo da abokansa 20, amarya ta zo da ƙawayenta 40. Suka ce amma sai a gama taron nan kaf a watse, cikin abokan angon nan ba wanda ya ce yana son ko ɗaya. Sai wani ya ce ai shigar da kuke yi ce, kowa ya gama ce tana tiƙar rawa. Yanzu wata sai ta fito a TikTok ta sha kwalliya tana rawa tana kaɗa jiki, wa kuma wadan Allah wa miji take so. Kwanan nan wasu shakki haka suka yi taimun, sai su sa hoto na su ta rawa su ta wafin nan, wai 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 mala ake so. To haka shi malam mahaukaci ne zai zo shiga wannan malam ya rasa inda zai samu mata aure sai a nan, sai a TikTok kuma ana rawa. To kun ga wannan abin ya zama wasa, fi sabilillah, ba abin ya zama wasa. Saboda haka kun ga ashe kenan za mu yi ƙoƙari mu ƙarfafa wannan ɓari, amma wannan shawara ce za mu tattauna insha Allah. In shirin yayi kyau za ku ji sanarwa ko kafin Ramadana ya wuce insha Allah. Ina ga ya isa haka ko?
Alhamdulillah, gaskiya za mu bar malam haka, ya yi bayanai masu tsayi kuma yana da wasu program ɗin nan gaba kusa. Ƙarfe 1 ma ina ga yana da wani abu daban. Sannan kuma ba mu ɗauka za mu kai haka, amma daɗin abun da kuma jin fa'idoji ya sa dole muka tsaya. Muna da manya-manyan